Sadar da zumunci tsakanin masu wadata da waɗanda ba su da wadata. Allah ya rufa maka asiri, kai babban mutum ne, kai mai kuɗi ne, ko kana da wadata. In aka zo aka yi sallar magariba, na rantse da Allah, wani talakan zaga yana zazzara ido ne, bai san inda zai je ba, bai san ina zai je ya buɗe baki ba. Wannan koko da aka kawo masallaci, ƙwarya guda ko ƙoƙo guda ya ɗan sha, shine abin da ya mallaka kawai. Kuma da za ka bincika tafiyar minti nawa ya kafin ya zo masallacin don ya samu wannan kokon da wannan ƙosan, tafiya ce mai tsawo. To yanzu ya sha, an yi sallar magariba. Yayin da za ka je gidanka, an cika tebur, soyayyun kaji daban, soyayyun tsuntsaye daban, farfesun kifi daban, kaza daban, gasasshen kaza daban, cincin iri kaza daban. Da kai da iyalanka ku ci abin da kuka ci, ragowa a tattara a zuba a bola. Me yasa sadda aka yi sallar magariba ba za ka tashi ka ce mutum biyar su biyo ni? Abin da sahabbai suke kenan, yana nan cikin Sahihul Bukhari. Idan aka idar da sallar isha, sai ainihin kowane sahabi da ya san yau akwai abinci a gidan shi, sai miƙe, sai dubi Ahlus suffa, mutanen da ke kwana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da gida, ba su da abinci, ba su da mata, ba su da yadda za su yi. Wani ma zanin shi ƙwaya ɗaya ne. Sai ce mutum kaza su biyo ni. Abubakar ya taɓa kwasan gayya irin wannan, ya je da su gidan shi, suna cin abincin, abincin na maiwa yadda yake. Wannan hadisin ya fassara mana karama ce zahira ta bayyana ga Abubakar. Waye ce maka ba za ta bayyana gare ka ba ko da a fakaice ne? Ba lallai kana ci yana komawa ba. Kai kuma za ka iya ciyar da su, gobe sai ka ga Allah an tayo maka fiye da abin da ka tsammata. Na haka jama'a, ne mana nasiha akan irin waɗannan abubuwan, ya kamata a samu gyara a ƙasarmu. Sannan na biyu, iftarus sa'im. Za ku shiga masallatai, musamman masallatai da Muntada ta gina a Najeriya, da wasu masallatai waɗanda wasu bayan Allah suka aiko da kuɗaɗe aka gina daga ƙasashen Saudi Arabia ko Misra. Ana ciyar da masu azumi. Waɗannan da ke ciyarwa, kar ka ɗauka asali ƙungiyar Muntada ce, kar ka ɗauka asali gwamnatin Saudiya ce, kar ka ɗauka asali gwamnatin Masar ce. Abin mamaki, ita Muntada tana shiga tsakanin talakawan ƙasar da take ne da kuma talakawan inda ta gina masallaci kawai. Aikin da take kenan. Ma'ana, za a tafi ƙasar Saudi Arabia a yi ta kwaɗaitar da talakawan Saudi Arabia da general public, al'ummar ƙasa gaba ɗaya, akan muhimmancin ciyar da miskini. Waɗannan kuɗin suka karɓa shine suna da limami ko wakili a Najeriya, sai su turo mishi, shi kuma ya rinka dafa abinci yana baiwa talakawan Najeriya. Kar ka taɓa ɗaukan cewa gwamnati ce a can take turowa. Kar ka taɓa ɗaukan cewa wasu masu kuɗi ne suke turowa. Wallahi in ka je ka zauna ƙofar ofishin da suke ayyuka a ƙasashen da suke, za ga wani ya zo ya tsaya da tsohuwar tasi, ƙafa shi duk faso, ya zo da riyal 50 domin ya bayar da tashi sadakar ta wannan shekara. Wannan riyal 50 ɗin, ita kuma Muntada ba zuwa take tana aiko da ita a dafa kokon nan a shanye babbaɗi kuma a koma ana lalibe, a'a, sai dai ci gaba. Waɗannan riyal 50 aka tattara su, aka tattara su, sai su waye gari, domin za a shekara ne ana tattara su, sai su zama wajen naira miliyan 20 na Najeriya ko 30. Sai a zuba su a wani kasuwanci wanda wata guda sai wannan miliyan 25 sai ta jawo miliyan 3 ko miliyan 5, an ci riba. Misali nake muku. Sai a ɗibo waɗannan kuɗi, sai a zo a fara iftarus sa'im da su. Sai a dibi wani yanki na waɗannan kuɗi a ci gaba da juya su, ana kawowa ana juyawa. Kenan ya zama da aka zo aka samu matsalar sa ido da gwamnatocin duniya suka yi wa ainihin ƙungiyar Muntada da sauran ƙungiyoyi da ke ayyukan musulunci, aka hana su samar da kuɗi tsakanin mutane. To yaya suke ci gaba da gudanar da harkokinsu? Shine sun riga waɗannan kuɗi sun kafa su a matsayin jali. Don haka ko an ci gaba da bayarwa yanzu ko an hana, waɗancan mutanen da suka bayar shekara 10 da ta wuce an mai da kuɗinsu ya zama jali. Ana ci gaba da ciyar musu da talakawa da shayar da su, suna ci gaba da samun lada. Ma'ana yanzu a ce watan Almuharram ya shiga ko watan Shawwal, wato watan sallah ƙarama, sai mu fara siyar da wannan rasid, sai mu tara kuɗi 500,000.
Daga masallacin nan waɗannan kuɗin sai mu ta juya su. Kafin watan Sha'aban, kusan wata 8 ko wata 9 ko 10, waɗannan kuɗi miliyan nawa, rabin miliyan, 500,000, sun waye gari sun zama 800,000. In muka zo sai mu dubi nawa ne zai ishi iftaru sa'im ɗin, sai mu ga naira 200,000 za ta isa, sai mu yi iftaru sa'im bana. 600,000 da muke da ita sai mu sake saka ta a kasuwanci ta ci gaba da juyawa. Domin ku sani, daga cikin hanyoyi mafi samun kuɗi a wannan zamanin su ne kasuwanci. Ya rage kawai sanin sirrin ina za a saka kuɗin, me za a siyo, ina za a kai, waye ya iya kasuwancin. Wannan na gaya muku baya buƙatar sai kun saka hannun jali ga wani kamfani da za a je ana saɓani ya halatta ko bai halatta ba. A'a, kuna buƙatar ne ku hasasa gabashin Najeriya maso arewa, Gombe, Adamawa, Taraba. Mai yiwa akwai wasu abubuwa a can waɗanda abubuwan nan arha suke yi, in ka zo da sunan fa tsada suke yi. Ɗauki misali dabbobi, raguna, shanu. Sai ka je ka samu turkeken rago a kasuwan Ngurore, sai a siyar maka ₦7,000. ₦7,000 nan, ₦3,000 za ta kawo shi Zaria. Tana kawo shi Zaria sai ka ji ya zama 20,000. A cikin murna kuma za a siye shi a Zaria. Wannan kasuwanci ne wanda ba ruwanku da wani rikici ya halatta ko bai halatta ba. Wani ustazu za ku samu ya tafi ya je. Sannan mota daga can zuwa fitowa nan arha take, saboda motoci ne sun kai kaya, babu kayan da za su ɗibo. Don haka madadin za a biya mai mota ₦100,000, in aka bashi 30,000 sai ya ɗibo kayan. Don bai ɗibo ba haka zai dawo. Yanzu wannan kasuwanci ne ko ba kasuwanci ba? Kasuwanci ne.